Ƙarfe 4:30 akwai final tsakanin Dogo Mai Takwasara da shi da Shagon Bahagon 'Yan Sanda. Ranar Lahadi idan Allah ya kai mu, Dogo Mai Takwasara da shi da Bahagon Shagon 'Yan Sanda. Shagon Bahagon 'Yan Sanda da shi a nan gidan. Sannan ga sanarwa ga 'yan dambe. 'Yan sanarwa ga 'yan dambe, ƙarfe 2:30, duk wannan da ya shigo gidan nan ƙarfe 2:30 ranar Lahadi yana gidan nan. Ƙarfe 2:30 ɗan dambe yana gidan nan. Idan ka wuce ƙarfe 2:30 sai ka biya ₦1000 za ka shigo. Kuma shi ma lafi ne da protocol da ci ba za ka shigo ba. Kafin protocol su zo kuma kuka so su duba wuri, ya zama da cewa an samu yan dambe a cikin gidan dambe. In suka zo, ko deputy gwamna ko mai girma gwamnan jihar Kano ko wani babban bako wanda mai girma gwamnan jihar Kano ya turo, to fa da ya zo an riga an rufe, ko sai dai a yi haƙuri an gama busawa. Na farko, yalo ɗauri yalo, ku saurare mu kuma ku gaya wa 'yan dambe, ranar Lahadi akwai final tsakanin Bahagon Shagon 'Yan Sanda da Dogo Mai Takwasara. Sannan 'yan dambe, duk wanda yake dambe, ƙarfe 2:30, ƙarfe 2:30 yana cikin gidan dambe. In ka wuce ƙarfe 2:30 ba ka zo cikin gidan dambe ba, to wallahi ba za ka shigo ba, wallahi ba za ka shigo ba. Ƙarfe 2:30 yana cikin gidan dambe kafin jami'an gwamnati su shigo, protocol su shigo. In ka wuce wannan lokacin ba za ka shigo ba, sai ka biya ₦1000 ɗin nan za ka shiga gidan dambe. Dan gaya mu, kar ka zo ka ce wai ka yi dambe ko menene, ko ka taɓa yin dambe ko wani dambe ko waye kai, in dai ka wuce wannan lokacin ba ka shigo ba, to za mu kai da kai a waje. Da haka akwai dambe tsakanin Garkuwar Cindo da shi da ɗan gidan Alhaji a ranar ƙarfe 4:30 za a sa damben. Dambe ne na kuɗi ₦50,000. Wanda ya buge yana da ₦30,000, wanda aka buge yana da ₦50,000. Ɗan gidan Alhaji da shi da Garkuwar Cindo ranar Lahadi shi za a fara busawa ƙarfe 4:30. In sun kare, mu jefa dambe tsakanin Dogo Mai Takwasara da shi da Bahagon Shagon 'Yan Sanda. Sannan wanda ya zo na uku yana da kuɗi ɗai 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 ₦50,000 a 100,000. Wanda ya zo na uku, wanda ya zo na huɗu yana da kuɗi ₦50,000. Wanda ya zo na biyu yana da mashin da ₦25,000 wanda ta zo mai. Wanda ya ci mota yana da ₦50,000 wanda zai zo mai tafi garin su. Ba a ce sai dai ba sani yaro mu ba. In ya gana ma ba sani yaro mu wannan ruwan sa ne. Kuɗin mai ₦50,000. Wanda ya ci mashin kuma zai sa mai da ₦25,000 ko kuma 25,000 ɗin nan ya ɗora ta a mota ya je garin su, kuma sayarwa ya je ya sayar. Na uku kuma yana da kuɗi ₦100,000. Da haka kuɗin wasa na wasa ne, kuɗin wasa a wasa ke karewa, kuɗin wasa na wasa ne. Da haka kuma akwai suka da za mu yi a ranar Lahadin nan. Da haka kuma ka zama wuri ko mun kira ka ba zo ba, to kai ma ka sani. Da haka makaɗa, makaɗa, ƙarfe 1:30 ku tabbatar da kun zo gidan damben nan kun haɗa kayan ku. Duk makaɗin da ya wuce ƙarfe 1:30 bai zo gidan dambe ba, to shi ba zai shigo ba.
Takobi.
Shi ba zai shigo ba. Da haka Sarki Usaini, ka gaya wa mutanenka ƙarfe 1:30 in ba so gidan dambe ba su shigo ba. Kada a ce wai an ga wai ka zo ƙarfe 4 ko ƙarfe nawa, a babu. Ka zo gidan dambe akwai protocol wanda sun baka da application wanda gwamnatin jihar Kano ta baka, ba za ka shigo ba. Da haka muna gaya muku ɗan dambe, ni da kai na tun ƙarfe 12 ina cikin gidan nan. Idan Allah ya kai mu wannan rana ta Lahadi, za a yi wannan final ɗin. Lahadi kuma ta sama za a yi final na su Autan Ɗan Bunza da Ɗan Ali. Sannan a ranar Garkuwar Cindo da Lada Takobi ranar Monday a sa wasan mai girma Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero za mu ɗora a cikin da wasa. Kuɗin wasa na wasa ne, da haka in mun samu kuɗin ba na wasa ne, a wasa zai ƙare. Wannan shekarar muna da motoci, akwai damban sarauta, motar sarauta tana nan, akwai damban mai girma gwamnan jihar Kano 2020, ita ma tana nan. Sannan akwai mota ta tuƙi gwamna, ita ma tana nan, wanda Allah ya sa yana da rabo ya samu, shi kenan ya buga tarihi, wata rana sai labari. Kuma akwai waɗansu 'yan kallo wanda suke ta bita da kulli, suna ta shiga suna ta fita, su je nan wurin su tsuguna su yi magana. Mu mun fi son ku ci gaba da yi, in kuka ci gaba da yi za mu ci gaba da gyara, in ba ku ci gaba da yi ba, ba za mu ci gaba da gyara ba. Mu mun san ba mu iya ba, Allah ne ya iya, Allah shi ya iya, kuma shi ne kuma shi ya ba mu dama. Amma mu son ku ci gaba da hasara, kuna ta bi kuna ta ce ba mu iya ba, mu iya ba, mu iya ba, mu iya ba, kuna ƙara mana gyara. Allah ka ba mu sa'a da rabo, Allah ka sa a yi wasa lafiya a ƙare lafiya. Wanda bai ka neman abinci a wurin nan, Allah ka sa abincinsa ya fito cikin sauƙi ba tare da ya sha wahala ba. Allah ya kare mu, Allah ya kare Najeriya, Allah ya kare jihar Kano, Allah ka buɗa mana wannan tsada abinci da muke ciki. Ubangiji Allah ka kawo mana sassauci, ka kawo mana agaji naka. Allah muna roƙon Allah ka sa a yi wasan nan lafiya a ƙare lafiya.